بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إخواني وأخواتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna farawa da godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki, wanda cikin rahamarsa da tausayinsa da amincewarsa ya nuna mana wannan rana yau Litinin, 1 ga watan Ramadan, hijirar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1445. Lissafin Nasara 'yan mishan, yau muna nawa ga wata? Yau muna 11 ga watan nawa? 11 ga watan uku, shekara ta 2004, 2024. Ku yi haƙuri, ba na karɓar albashi ne. Shekara ta 2024. Allah ta'ala ya sa mu dace. Wanda a wannan rana muka buɗe wannan karatu na Alƙur'ani mai girma na wannan wata na Ramadan na wannan shekara a wannan babban masallacin Juma'a na Umar ɗan Khattab da ke nan Bega Junction, Utako, babban birnin tarayya Abuja, kuma headquarter ta ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna ta tarayyar Najeriya. Duk inda kaga ana Izala Najeriya, to daga nan ake gudanar da ita. To ina addu'a karatun da za mu yi a wannan shekara Allah ya sa masa albarka. Ku ga kaman jiya muka rufe karatun bara, amma har shekara ta sake kewayowa. Wannan na nuna a shekarun da Allah ya ɗiba mana za mu yi a duniya, ɗaya ta ƙara raguwa. Idan da hankali, ya kamata mu ƙara dawowa cikin taitayinmu, mu ga ya za mu yi mu ƙara bauta wannan Ubangiji namu mai tausayi, mai rahama, wanda ya mana ni'ima da wannan wata mai albarka, domin mu ƙara samun sauƙi wajen fasin a ranar tashin alƙiyama domin shiga aljanna. Allah, muna ƙara gode maka. Allah, ka ƙara salati ga annabin da ka turo mana, wanda duk annabawan da ka turo ba mai daraja, mai girma, mai ɗaukaka a wajenka kamar shi. Ya Allah, muna godiya da ka sanya mu cikin al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wacce ka bata wannan shari'a mai daɗi, wannan shari'a da ta dace da rayuwar ɗan adam, ka rayu a duniya cikin sa'ada, ka tafi lahira cikin salama. Allah, muna maka godiya bisa wannan. Kamar yadda aka sani, duk shekara a wannan majalisi mukan nemi gudunmuwa domin tallafawa marayu. Ba kuma lokacin da ake da buƙatan gudunmuwa domin tallafawa marayu kamar wannan shekara. Domin wannan shekara ba ma maraya kaɗai ke jin jiki ba, masu iyayen ma da dama sun ji a jikinsu.
To idan masu iyaye ma sai a hankali, to me kake tsammani da maraya wanda baya da kowa banda ubangijinsa? Kenan ya ku bayin Allah, ba lokacin da ya kamata mu ƙara tashi tsaye mu ga mun tallafa wa marayu, mu kuma yi amfani da wannan dama mu yi tawassuli, mu nemi sassauci a wajen Allah Maɗaukakin Sarki, dan ga alama Allah Maɗaukakin Sarki ya yi fushi. Allah ka gafarta mana. Shekarar da ta gabata mun nemi gudunmuwa a wannan masallaci, wanda an sanar da ku aikace-aikacen da aka yi da waɗannan kuɗaɗe. Idan ba ku manta ba, an sayi kayan abinci da tufafi wanda muka zo wannan wuri muka taru muka raba wa marayu, wanda aka taimaka wa marayu da adadinsu ya kai maraya 2,000. Bayan wannan, kamar yadda kuka sani, mun ba da scholarship ga marayu da za su je su yi karatu, ana biya musu kuɗin makaranta, maraya 220. Bayan wannan, kamar yadda kuka shina, mun kira ku nan gurin mun taru, mun aurar da marayu mata guda 20, wanda da sadakar da kuka bayar da gudunmuwar da kuka bayar aka haɗa aka yi wannan aiki mai albarka. Waɗannan marayu an musu abin da ake cewa kayan aure da abin da ya sauƙaƙa, an ba su kuɗaɗen da za su je su yi. Bayan wannan, ba ku manta ba, mun sake aurar da marayu mahaddatan Alƙur'ani mai girma, banda wancan rukuni na marayu guda 20. Su ma tana jin duk a nan masallaci muka yi ko? Duka a nan masallaci muka yi. Mun aurar da marayu guda nawa? Guda 10. Ba ma 10 ba ne, 11 ne. Sai dai guda 10 su ne wato mahaddata, kowace gangaren gangaren ce. Ita ta 11, idan ba ku manta ba, sabuwar musulunta ce kuma marainiya, amma haka sai da ta haddace Alƙur'ani mai girma izo 40. Aka ce to saura izo 20, ita bata shiga cikin wayancan marayu guda 20 ba. Kuma a nan gurin akwai gibin tattalin arziki na izo 20 da zai shigar da ita cikin wayannan marayu mahaddatan Alƙur'ani mata guda 10. Sai shugaban ƙungiya na ƙasa, Sheikh Abdullahi Bala Lau, ya ce to shi ya cika mata izo 20 ɗin, a sata a cikin wayannan marayu. Shine aka aure da su su 11, wacce kowace a cikinsu an mata kayan ɗaki. A nan gurin muka zo muka taro, sannan aka bayan kayan ɗaki da aka mata kuma aka bata ₦100,000 ta je ta sana'a yadda za ta riƙe kanta da kanta domin darajar Alƙur'ani mai girma da ta haddace. Duk dai a cikin gudunmuwar da kuka tara a bara muka yi waɗannan aikace-aikace. Bayan waɗannan, mun tara marayu a wannan masallaci inda aka yi musu training na koya musu sana'o'i daban-daban, wato iyayen marayu, domin su koyi sana'a da za su je su ga sun riƙe kansu, sun taimaki 'ya'yansu marayu, inda aka koyar da sana'a wa marayu mata guda 300. Waɗannan marayu mata guda 300 duka an koya musu sana'a. Sannan an zaɓi marayu maza masu wayo guda 50, su ma aka koya musu sana'a, duk a cikin gudunmuwar da kuka bayar. Abin da muka kashe a wayannan aikace-aikace da aka yi a shekarar ta gabata, ₦86,174,000. 86,174,000. Wannan shine abin da kwamitin kula da harkokin marayu ƙarƙashin shi Alhaji Abdullahi Digi, Matawallen Digi, Matawallen Suna, Matawallen Izala. Wannan shine abin da suka kashe, suka aiwatar da 'yan kwamitin su. Allah ya saka musu da alkhairi, ya ƙara wa rayuwarsu albarka. To amma bana ga alamu farashin kayayyaki sun tashi ƙwarai da gaske, an samu canje-canjen abubuwa da yawa. Saboda haka irin wannan aiki da muka yi a bara, in muna so mu yi kamar sa bana, a lissafin da muka yi za a kashe kuɗi ₦172,348,000. Wannan shine bajet ɗin kwamitin marayu na wannan shekara, 172,348,000. Allah ya amince. Wani zai ce waɗannan sun sha tafi ƙarfin cikinsu, sun ɗebo ta da faɗi, ina za su samu wannan kuɗin? Allah zai ba mu. Ko kuna kokonto? Kuna kokonto Allah ba zai ba mu wannan kuɗin ba?
In Allah ya yarda sai mun tara fiye da haka. Hausawa suka ce Juma'a mai kyau daga yaushe ake gane ta? Daga Laraba. To mu tun daga ranar Litinin muka gane. Yanzu ba mu fara buɗe gudunmuwar marayu ba, amma sai kamfanin Urban Shelters suka ce mu ba za mu jira a fara ba saboda muna so wajen tafiya aljanna mu zama sahun gaba. Suka ce tun kamin ku buɗe asusun marayu, mun buɗe asusun marayu na bana da gudunmuwar naira miliyan 1. Alhaji Abubakar Achimugu, ai kun san shi, wani babban kwamandan taimakon marayu a wannan majalisa. Shi ma ya ce ba zai jira a fara ba, kar wani ya riga shi. Shi ma wal fauru da gaggautawa ya buɗe wannan asusu na marayu da gudunmuwar kuɗi naira miliyan 1. Tun kamin mu ce a fara kawo sadaka an kawo naira miliyan 2. Ya za ka ce mun Allah ba zai ba mu wannan kuɗin ba na yadda? Kun gamsu Allah zai ba mu? To ga akawun ɗin marayu. Su waɗannan ba mu muka ba su ba, akawun ɗin marayu suka je suka nemo da kansu suka saka. Sai dai muka ga alert yana dirkowa daga sararin samaniya. Akawun ɗin marayu kamar yadda muka ambata shine JIBWIS Orphans Account. To ga account ɗin yadda yake. Account number 000, shine zero guda uku ko? 000 455 455 3753. Zan maimaita: 0004553753. Banki Jaiz. Suna account ɗin JIBWIS Orphans and Less Privileged Foundation, Abuja. Wannan shine suna account ɗin. To ina addu'a Allah ya muku albarka. Ku ci gaba da gudunmawar marayu, ku jira ku ga taimakon Allah. Abu na biyu, labari ya same ni ta hanya ingantacciya. Ɗaya daga cikin sanatocinmu kuma mutumin kirki mai son addinin Musulunci, Distinguished Senator Sodangi, Allah ya masa rasuwa, an yi jana'izarsa. To muna addu'a Allah maɗaukin sarki ya gafarta mashi, Allah ya lulluɓe shi da rahama. Abu na biyu, mun san abin da ya same mu a cikin wannan sati, wata musifa da ta faɗa wa al'umma, wanda sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inda wasu 'yan ta'adda, wasu 'yan ta'adda, abun ban tausayi kuma da uniform na gwamnati, da uniform na gwamnati, waɗanda ake biyan su allowance da kuɗin gwamnati, suka je garin Mada, kuma 'yan garin ne, a garin Mada a jihar Zamfara, suka je suka har gida suka ɗauko limami na Ahlus Sunna, limami na Ahlus Sunna, bawan Allah, mutumin kirki, Sheikh Abubakar Hassan Mada. Duk wanda ya san shi zai ce maka bai san wani bawan Allah mutumin kirki kamar malamin nan ba. Duk rigimar da ake a jihar Zamfara da bandits da ake yi, wannan malamin wallahi bai daina bi ƙauyuka ƙauyuka yana wa'azi yana isar da saƙon Allah ba. Ba yadda ba a tsoratar da shi haɗari wa rayuwarsa ba. Ya ce aikin Allah ne, yana roƙon Allah ya azurta shi shahada ta wannan hanyar. Ba a san wani malami mai sulhunta jama'a da ƙoƙarin ya za a samu jama'a ta zauna lafiya, bai taɓa yadda a ga rigima ko rikici ko matsala tsakanin musulmi da musulmi, sai ya yi iya ƙoƙarinsa wajen sulhunta su. Bawan Allah mai ƙoƙarin ibada. Aka je aka ɗauko shi, jama'a suna kallo, an ɗauka ofishinsu za a je da shi, da almajirai da ɗalibai ba za su bari ba. Suka zo suka ƙi tsayawa da shi ofis ɗinsu, suka wuce da shi bayan gari a bakin wata gada, suka kwantar da shi, suka yanka shi kamar yadda ake yanka rago. Na ga hoton, in ka kalli hoton baka san sanda zaka fashe da kuka ba. A cikin garin musulmi, jihar Zamfara, bala'in da al'umma take fama da shi, da Allah ya isa ko bai isa ba?
Wallahi ya isa, har yayi yawa. Bayan musibar da ake ciki kuma a ƙara tsokano Allah, a ƙara tsokano Ubangiji, a ɗauko malami na sunna da ba a taɓa sanin alaƙa tsakanin shi da mutanen banza ba, mutumin kirki mai da'awa, limamin masallacin Juma'a, shugaban malamai na ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, ina jin ta Gusau, kuma su yanka shi kuma a koma ofis a ci gaba da aiki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wani irin bala'i ne! Tun da aka kashe Sheikh Ja'far Mahmud Adam Kano, har yau Najeriya bata zauna lafiya ba. Ko ta zauna lafiya? Tun daga nan ake cikin bala'i. Tun da aka kashe Sayyidina Usman, duniyar musulmi bata ƙara zaunawa lafiya ba. Haka tun da aka kashe Sheikh Ja'far Mahmud Adam Kano, Najeriya bata ƙara zama lafiya, musamman arewacin Najeriya ba a ƙara zaunawa lafiya ba. Saboda me? An tsokani Allah, an fusatar da Ubangiji. Ubangiji bai gama hucewa ba, aka sake kashe malamin hadisi Sheikh Muhammad Awal Albanin Zaria. Haka ne ko ba haka ba ne? Da Allah tambaye ku, tun daga nan arewa ta ƙara zama lafiya? An zubar da jinin malamin sunna. To jihar Zamfara, bayan muna fama da matsaloli, muna ta roƙon Allah, muna ta addu'a duk inda muke Allah ya kawo sauƙi, sannan a samu wasu 'yan ta'adda, maƙiya Allah, maƙiya manzo, kuma da suna aiki, su je su kama bawan Allah, malamin sunna, mai da'awa, mai ƙala Allahu ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, su kama su yanka. Kuna ji aka bar jini wannan bawan Allah ya tafi ba a banza, jihar Zamfara za ta ƙara zauna lafiya? Ba ma jihar Zamfara ba, arewa za ta ƙara zama lafiya? Ba ma arewa, kuna jin Najeriya Allah zai bata ta zauna lafiya? Kuna jin Allah baya kishin wannan jini da aka zubar? Amma dai muna godiya ga Allah, tun yanzu Allah ya tona asirin waɗanda suka yi ta'addanci. Allah ya yi me? Ya tona asirinsu. Tun yanzu Allah ya tona asirinsu. Duk masu bin kafafen sadarwa za su fahimci me nake faɗa. Allah ya tona asirinsu. Abin da ya saura, za a tsaya a yi hukuncin da ya kamata ko ba za a tsaya hukuncin da ya kamata ba? Abin da ya saura kenan. Muna kira ga mai girma gwamnan jihar Zamfara, Alhaji Dauda Lawal Dare. Ni na san shi matashi ne mai ƙoƙari. Na san shi tun kai zama gwamna. Tun da Allah ya sa zama gwamna ban taɓa ganin shi ba, amma na san shi kamin ya zama gwamna. Na san shi mutum ne mai son al'umma. Na san masallatai da ya gina a Najeriya, kuma duk masallacin da ya gina yakan ɓoye kansa, ba zai bari a san shi ya gina ba. Idan ba irinmu da muke da hanyoyin samun labarai da yawa ba, ba ma kowa ya san irin waɗannan masallatan shi ya gina ba. Gina masallaci da kula da masallaci alama ne na imani. Alama ne na me? Na imani. Bisa wannan alama da muke gani tattare da shi, muna kira zuwa gare shi ya tsaya ya tabbatar da waɗanda suke shirya wannan ta'addanci an hukunta su. Ya tsaya ya tabbatar da wannan. Ya fito fili ya gaya wa jama'a, ya yi rantsuwa cewa ba zai ba 'yan ta'addan nan kariya ba, zai ba da dama a yi cikakken bincike a hukunta su. To muna kira zuwa gare shi, wannan alƙawarin da ya wa al'umma ya cika shi. Wallahi kuka ce za ku shigo da siyasa a harkar, a yi kwane-kwane, a yi murɗe-murɗe, To kun jefa kanku da zuri'arku da ƙasarku cikin bala'i daga nan har zuwa ranar tashin alkiyama. Ba wanda ya sanar da bala'in zai kare. Allah ba zai bar wannan jinin ya zuba a ƙasa a banza ba, Allah ba zai bari ba. Ya Allah, kana gani azumi ne a bakinmu. Ya Allah, kuma muna cikin masallaci ɗakinka. Ya Allah, kuma a majalisi na karatun Ƙur'ani mai girma. Ya Allah, muna addu'a duk wanda yake da hannu a wajen kashe wannan malami, Malam Abubakar Hassan Mada, ya Allah ka gaggauta sauko mashi da musifa. Allah ka gaggauta sauko mashi da bala'i. Ya Allah ka nuna su su zama darasi ga al'umma yadda nan gaba wani ba zai yi garajen kashe malamin addini ba. Ya Allah ka saukar da aya ta bala'i akan waɗannan 'yan ta'adda yadda nan gaba wani ba zai yi garajen kashe malamin sunna ba. Ya Allah, kidnappers ma sun kama su alarama mahadatan alkur'ani mai girma, amma saboda sanin hatsarin kashe malamin addini ba su taba su ba. Sai ga 'yan ta'adda a cikin gari su je su kamo malami su yanka yadda ake yanka rago. Ya Allah, duk wanda ke da hannu a cikin wannan harka, ya Allah kakka bashi ya zauna lafiya. Ya Allah ka saukan mashi da bala'i da balbalin bala'i. Allah ka yi daga-daga, ka yi rugu-rugu, kai ka kace da su ya Ubangiji. Ya Allah, irin bala'in da ka saukar wa Fir'auna, Allah ka saukar musu. Ya Allah, irin bala'in da ka saukar wa mutanen Annabi Ludu, Allah ka saukar musu. Ya Allah, irin bala'in da ka saukar wa Samudawa, Allah ka saukar musu. Ya Allah, irin bala'in da ka saukar wa Adawa, Allah ka saukar musu. Ya Allah, irin bala'in da ka saukar wa Ashabul Aika, Allah ka saukar musu. Allah ka sa wannan jinin wannan bawan Allah ya bi su har cikin kaburburansu. Allah ka gaggauta kai su lahira, ka wuce da su jahannama. Ya Allah, wa'annan 'yan ta'adda, da wanda ya ba da shawara, da wanda aka yi mitin da shi, da wanda ya ba da umarni, da wanda ya ce a je a yi, da wanda ya ƙarfafa gwiwa, da wanda bai je ba amma ya san za a yi, bai tona asirin domin a ceci rayuwar wannan malamin ba, ya Allah gaba ɗaya su Allah ka hada su a cikin musifa. Allah ka hada su a cikin bala'i. Allah kar ka bar su su gama lafiya. Wannan addu'a, shugaban ƙungiyar Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna na Najeriya, Sheikh Abdullahi Bala Lau, ya ce duk majalisin da ake tafsiri a Najeriya, sama da majalisi 700, a ta wannan addu'a har zuwa ƙarshen Ramadan. Duk sanda kuka yi tarawihi ko tahajjudi, kuka yi wa Allah sujada, a cikin sujada ku roƙi Allah, Allah ya ɗauka mana fansa akan wannan malami da aka kashe. Kuma za mu gani, idan ba ku yadda akwai Allah ba, wannan karan za ku yadda akwai Allah. Wallahi ko ba ku yadda akwai Allah ba. Dan wanda zai je kamo malami bai ji ba bai gani bai sa wuka ya yanka, ya yadda akwai Allah? Bai yadda akwai Allah ba. Allah rama, ina muka kwana? Inna sharrar dawabi inda Allahi allazina kafaru fahum la yu'minun.
الشيطان الرجيم. إن شر الدواب عند الله الذين كفروا فهم لا يؤمنون.
Na'am.
الذين عاهدت منهم ثم ينقضون عهدهم في كل مرة وهم لا يتقون. فإما تثقفنهم في الحرب فشرد بهم من خلفهم لعلهم يذكرون. وإما تخافن من قوم خيانة فانبذ إليهم على سواء، إن الله لا يحب الخائنين.
Za a ga mun koya baya aya biyu ko aya uku domin sai mun kullo karatu kamin a fahimci karatu inda za mu nufa. Allah madaukin sarki ya samu dace. Allah ya ce inna sharrar dawabi, lalle mafi sharri a cikin halittar Allah, a cikin halittar Allah mafi sharri, in ji Allah madaukakin sarki, mafi hatsari. Allah ya ce allazina kafaru, su ne kafirai waɗanda ba su yi imani da Allah ba. Allah ya ce fahum la yu'minuna, kuma ba sa imani, in ji Allah madaukakin sarki. A nan guri aka ce inna sharrar dawabi, Lalle mafi sharri a cikin dabbobi, a cikin dabbobi. Da Hausa in ka ce mutum dabba, ka zage shi ne. Kai me? Ka zage shi. Mutum ya ce maka dabba, to wallahi ya rena ma hankali ne. Karka yadda ya ce zai kawo maka aya a Qur'ani ya kare kanshi, saboda al'ada ta me? Al'ada ta yare. An gane wannan? Amma a Larabci idan aka ce dabba, abin da ake nufi shine kullu ma ya dubu ala wajhil ard, dukkan abin da yake rarrafe a fuskar ƙasa ya zama me? Ya zama dabba. Kenan da wannan ma'anar mutum menene? Dabba ne. Akuya dabba ce, rago dabba, raƙumi, sa, duka dabba ne. Tururuwa dabba ce, gara dabba ce, zirnaƙo, duk wani abu da ke iya rarrafawa akan wannan ƙasa to yana cikin addawab. Yana cikin me? Addawab. Wannan shine ma'anar da kalmar take zuwa da shi a wurare da ta zo a cikin Alƙur'ani mai girma. Kamar na aka ce inna sharrar dawabi inda Allahi allazina kafaru. A baya aka ce inna sharrar dawabi inda Allahi.
إن شر الدواب عند الله الصم البكم الذين لا يعقلون.
Allah ya ce inna sharrar dawab, lalle mafi sharri a cikin dabbobi su ne asummu albukumu allazina la yaqiluna. Su ne waɗanda suka haɗa wannan siffa guda uku. Har yanzu dai su ne kafirai. Su ne asummu, kurame, waɗanda kunnen su bai jin gaskiya. Albukumu, bebaye, waɗanda bakin su bai furta me? Bai furta gaskiya. Allazina la yaqiluna, waɗanda ba su da hankali. A yana da hankalin da in ya ga rami zai sha kwana ba zai fada ba, in ya ga mota zai kauce, amma ga wutar jahannama ya gagara kaucewa. Wannan ai mahaukaci ne. Shi yasa aka ce allazina me? Allazina la yaqilun. Nan ma da aka ambaci addawab, ana nufin dukkan wata halitta ta Ubangiji da take taka me? Da take taka doron wannan ƙasa. Ina fata an fahimci wannan. Wani gudun kuma Allah ya kira su da dabba. Allah ya ce wa ma min dabbatin fil ardi.
وما من دابة في الأرض إلا على الله رزقها ويعلم مستقرها ومستودعها كل في كتاب مبين.
Wannan suratul An'ami kenan. To dawo suratul Ankabuti. Wa ka'ayyin min dabbatin.
وكأي من دابة لا تحمل رزقها الله يرزقها وإياكم وهو السميع العليم.
Wannan dabbatin da aka ambata a cikin wayannan ayoyi duka suna nuna ma'anar me? Suna nuna ma'anar duka wata halitta ta Allah da take takawa me? A bayan ƙasa. Suratul Baqara, Allah ya ce inna fi khalqis samawati.
إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار والفلك التي تجري في البحر بما ينفع الناس.
Yayi gangaran.
والفلك التي تجري في البحر بما ينفع الناس وما أنزل الله من السماء من ماء فأحيا به الأرض بعد موتها وتصريف الرياح
Fa ahya bihi al-ardha ba'da mautiha wa bassa fiha.
فأحيا به الأرض بعد موتها وبث فيها من كل دابة وتصريف الرياح.
To full stop, full stop, full stop. Dawo Jasiya, akwai mai kama da ita. Inna fi samawati wal ardi.
إن في السماوات والأرض لآيات للمؤمنين. وفي خلقكم وما يبث من دابة آيات لقوم يوقنون.
Nan ma dabbatin, nan ma me? Dabbatin. Muka ce kullama yadubbu ala maza? Ala wajhil ardi. To tsallaka Shura, walau basada Allahu rizqa.
ولو بسط الله الرزق لعباده لبغوا في الأرض ولكن ينزل بقدر ما يشاء إنه بعباده خبير بصير. وهو الذي ينزل الغيث من بعد ما قنطوا وينشر رحمته.
Allahu akbar.
وهو الولي الحميد. ومن آياته خلق السماوات والأرض وما بث فيهما من دابة وهو على جمعهم إذا يشاء قدير.
Allah rama da Allah mai mana wannan aya ta ƙarshe, ta yi daɗi sosai.
ومن آياته خلق السماوات والأرض وما بث فيهما من دابة وهو على جمعهم
إذا يشاء قدير. To bannan je ka Suratul An'ami, walau yu'akizullahu an-nasa bi zulmihim ma taraka alaiha. Ba Suratul An'ami ba, Nahli.
ولو يؤاخذ الله الناس بظلمهم ما ترك عليها من دابة ولكن يؤخرهم إلى أجل مسمى.
Yawa.
فإذا جاء أجلهم لا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون.
To muna da mai kama da ita a Suratul Fatiri, amma a bakin boda. Walau yu'akizullahu
يؤاخذ الله الناس بما كسبوا ما ترك على ظهرها من دابة ولكن يؤخرهم إلى أجل مسمى.
Yayi.
فإذا جاء أجلهم فإن الله كان بعباده بصيرا.
Kai, ku ce Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Wato
Babin biyu ba ta haɗuwa.
Wato inda kun san yadda kwakwalen alaramomi ke aiki, da kun gane Qur'ani, wato Allah ne kawai ke sauƙaƙe shi. In banda Allah ba mai sauƙaƙe shi. Yanzu ai da ya karanta mana a Suratul An'ami, abin a Suratul Nahl, a Suratul Nahl ba An'ami ba, Suratul Nahl. Ita ma Suratul Nahl wasu malamai na kiranta Suratul An'ami saboda ni'imomi da ta ambata. Ina ji wata kila shi yasa take ta kama baki na. Suratul Nahl, sai Allah ya ce walau yu'akizullahu nas bi zulmihim, sai aka ce ma taraka alaiha. Nan bi zulmihim, nan sai aka ce ma taraka alaiha. Amma ayar da ya karanta mana a Suratul Fatir, sai Allah ya ce walau yu'akizullahu nasa, sai ya ce bima kasabu maimakon bi zulmihim. Maimakon ya ce ma taraka alaiha, sai ya ce ma taraka ala zahariha min dabba ko duka guda biyu, sai ya ce walakin yu'akkiruhum ila ajalin musamma. Amma ita ta Suratul Nahl sai aka ce fa iza jaa ajaluhum, sai aka ce la yasta'khiruna. Akwai mai fala yasta'khiruna ko wala yasta'khiruna. Ita wannan sai aka cire, aka ce la yasta'khiruna sa'atan wala yastaqdimun. Ita kuma wannan sai aka ce fa iza jaa ajaluhum, sai aka ce fa inna Allaha kana bi ibadihi basira. Idan ba taimakon Allah da sauƙewa ta Ubangiji ba, ya za a ce irin wannan rikita rikita ƙwaƙwalwa ta ɗan adam ta iya kiyaye ta? Wallahi mahaddatan Qur'ani manyan mutane ne. Manyan me? Manyan mutane ne. Ba ka sanin manyan mutane ne sai ka san menene Alqur'ani. Lokacin da ka san menene Alqur'ani, to a lokacin za ka gane girman mahaddacin Alqur'ani mai girma. Ya Allah, ka ƙara wa mahaddatan mu albarka.
Allah ka ƙara musu yawa. Sai na Umar yake cewa a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbai, idan mutum ya haddace suratul Baqara muka gan shi babban mutum. Suratul Baqara nan duka yazo 5 ne, amma idan mutum ya haddace, sahabbai na kallon sa me babban mutum mai girma a wajensu, musamman da yake su haddasu curriculum ɗinsu suna tafiya da hadda ne da tafsiri da sanin ma'anar Alƙur'anin mai girma. Allah ka gafarta mana. Duk inda wayannan kalmomi na dabba dabba suka zo a cikin ayoyin da Allah ya karanta mana, dukansu suna ba da ma'anan dukkan wata halitta Allah da take mai da take rarrafe a bayan ƙasa. Allah ya ce wa ma min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha. Babu wata halitta da ke taka ƙasa face abincinta yana wajen Allah, arzikinta yana ina? Yana wajen Allah. Kar ku ji tsoron talauci, kar ya ba ku tsoro. Shi ma bawa ne. Bawan nawa? Shi ma bawa ne na Allah. In Allah ya ce kai zo kusa da kai, bai sai zo ba. Ko zai zo? Ka kwana baka yi bacci ba, talauci ya dame ka, ko baka tashi ka roki Allah ya shiga tsakaninku ba, kana da matsala. Da aka ce hauka department department ne, ba za a rasa department da kake ciki. A waccan Allah ce wa kayi min dabbatin la tahmilu rizqaha amma Allahu yarzuquha. Da yawa daga cikin halittun Allah zaka ga wacce in ka ce ta je ta nemo abincinta ba za ta iya ba, balle ta aje, balle ta adana. Amma wa ke ciyar da ita? Allah. Idan ana tonon rijiya zaka ga abun ban mamaki. Can ƙarƙashin ƙasa sai a samu wani ƙwaro can ƙarƙashin ƙasa ba, cikin ƙasa ya ɗan yi ɗan gidansa da ɗan filinsa, yana zaune a wurin yana rayuwa. Wa yake kai masa abinci? Allah yake kai masa abinci. A cikin ayar da Allah ya karanta mana, Allah ya ce wa min ayati, yana daga ayoyin da za ka gane girman Allah da matsayinsa, khalqus samawati wal ard, halittar samai da ƙasa. Ka kalli sama, ka kalli ƙasa, kawai ka san wanda ya yi su ya cancanci abota masa. Sai Allah ya ce wa ma batsa fihi ma, da abin da Allah ya watsa a cikin su min dabba, na dabbobi. Anan mutum yana ciki ko baya ciki? Dan adam shi ma yana ciki. So duk sanda kaga irin wayannan ayoyi, Allah ya ce walau yu'akizullahu nasa bi zulmihim, da a ce Allah yana kama mutane da zaluncin da suka yi, ma taraka alaiha min dabba, da babu wata dabba da Allah zai bari akan wannan ƙasa. Allah ka gafarta mana, Allah ka lulluɓe mu da rahamarka. To shi yasa Allah madaukakin sarki ya ce to a duk halittar da Allah madaukakin sarki ya gaba ɗaya, wacce tafi kowace sharri a halittun nan su ne wa? Allazina kafaru, waɗanda suka kafirta. Fahum la yu'minun, ba sa yin imani. Ya Allah, mun gode maka da ka sanya mu cikin halittar ka masu imani. Sai Allah ya ce mai a gaba da rama.
الذين ينقضون عهدهم في كل مرة الذين عاهدت منهم ثم ينقضون عهدهم في كل مرة وهم لا يتقون.
Allah ya ce kafiran nan da yake magana a kansu su ne allazina ahadta minhum, su ne waɗanda ka riƙe alƙawari na sulhu daga wani ɓangare nasu. Ahadta minhum. Me yasa aka ce an riƙe alƙawari na sulhu na zaman lafiya da wani ɓangare nasu? Idan za a alƙawarin zaman lafiya da al'umma, da talakawa ake yi ko da shugabanni ake yi? Da shugabanni ake yi. Shugabannin su suke zuwa alƙawari da su a madadin wa? A madadin sauran jama'a. To tun da shugabannin da aka yi alƙawari da su, shi yasa sai Allah ya ce allazina ahata minhum. Ina fata an fahimci wannan. Sai Allah ya ce thumma yanquduna ahadahum, sannan sai zama suna warware alƙawarin su fi kulli marratin, a duk sanda aka yi alƙawarin da su. Sai Allah ya ce fahum la yattaqun, wato ba sa tsoron ayi ramuwar gayya a kansu. Ai la yattaqun, ai la yakhafuna al-intiqam, ba sa jin tsoron sanadiyar warware alƙawarin nan fa za a iya zuwa ayi ramuwar gayya a kansu. Wato su sun ɗauka cewa za su iya warware kowane irin alƙawari kuma su kwana lafiya. Wasu kafirai ne wannan? Malamai suka ce su ne Yahudawa 'yan Banu Nadir da Yahudawa 'yan Banu Quraiza.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya hijira daga Makka zuwa Madina, ya yi sulhu da Yahudawa domin a zauna lafiya. Yahudawa mun ce suna da ƙabilu guda nawa? Ƙabilu guda uku. Akwai Banu Quraiza, akwai Banu Nadir, akwai Banu Qainuqa. Wayannan su ne ƙabilu na Larabawa da manzo abu na Yahudawa da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya samu a Madina. Kuma yayi alƙawari da su. Menene alƙawarin? Ba za ku yaƙe mu ba, mu ma ba za mu yaƙe ku ba. An ji ɗaya? Alƙawari na biyu, ba za ku taimaki wasu su yaƙe mu ba, abokan gabanmu ku taimake su yaƙe mu, ba za ku yi wannan ba. Mu ma ba za mu taimaki abokan gabanku a su yaƙe ku ba. Akwai adalci a wani alƙawari ko babu? Abu na uku, duk wata ƙabila ta Larabawa da ta ƙulla zaman lafiya tare da mu, ta yadda cewa za mu zauna lafiya tare da ita, to ba za ku yaƙe ta ba. Mu ma duk wata ƙabila da ta ƙulla zaman lafiya da ku, albarkacin ƙulla zaman lafiya da ta yi tare da ku, mu ma ba za mu yaƙe ta ba. Haka aka yi wa'annan ƙa'idoji ɗaya bayan ɗaya, ƙa'idoji ne da suke da dama. To amma kamin a ankara sai gashi wa'annan Yahudawa sun warware wannan alƙawari. Ta yaya suka warware wannan alƙawari? Sai ga sun taimakawa ƙabilar da za ta yaƙi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Manzo Allah ya kira su ya ce to ga alƙawarin da muka yi da ku kuma kun saba alƙawari. Suka ce ya Rasulullah ka yi haƙuri, wallahi sabo da yi ne, mun saba zaman lafiya da su, muna taimakon su, suna taimakon mu, sai muka manta da cewa muna da alƙawari da kai cewa kar mu taimake su, saboda abin da muka saba yi da su shekara da shekaru, don Allah ka yafe mana. Manzo Allah ya ce to kada a ƙara, kada a yi me? Kada a ƙara. Yanzu kun taimake su, kun ba su makami, sun yaƙe mu kafiran Makka, kun yi abin da ya saba ƙa'idar mu da yarjejeniyar mu da ku, amma tun da kun ce kuskure aka samu, to na yadda. Sai aka sake zuwa za a yi gazotul Ahzab. Wannan ƙabilu na Larabawa, Banu Quraiza da 'yan Banu Nadir, sai suka ce to ai ga dama ta samu yanzu da mutumin nan za a murƙushe shi a huta. Kafirai sun zo har Madina, kafirai na yaƙe shi daga waje, mu ko mu tada bore daga cikin gida, mu ko mu tada yaƙi daga cikin gida, sai mu raba hankalin Annabi da sahabbai. Ta wannan hanya za a murƙushe musulunci, ya zama tarihi daga wannan rana. An koma ruwa ko ba koma ruwa ba? An koma ruwa. Wannan yasa Allah madaukin sarki ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daman yaƙe su. Shine inna sharrar dawabi inda Allahi alladhina kafaru fahum la yu'minuna alladhina ahadta minhum thumma yanquduna ahadahum fi kulli marratin wa hum la yattaquna. Allah ka gafarta mana. To daga nan sai Allah madaukin sarki ya ce mai alarama.
فإما تثقفنهم في الحرب فشرد بهم من خلفهم لعلهم يذكرون.
Allah ya ce to wa'annan daga yanzu ga ka'ida in ji Allah. Fa in ma tasqafannahum fil harbi, duk sanda ka haɗu da su a wajen yaƙi a fagen daga, duk sanda kai me ka haɗu da su. Kalmar fa in ma tasqafannahum, malamai sun mata fasara guda biyu. Fassara ta farko shine duk inda ka same su, idan ka ce thaqiftuhu ai wajadtuhu, ba sani ba an gane wannan. Qur'ani yayi amfani da wannan kalmar a cikin suratul Tauba ko akwai suratul Baqara, waqatuluhum haisu
واقتلوهم حيث ثقفتموهم وأخرجوهم من حيث أخرجوكم والفتنة أشد من القتل.
Allah ya ce waqatuluhum, ku kakkashe su, haisu thaqiftumuhum ai haisu wajadtumuhum, duk inda kuka same su. Wa akhrijuhum, ku fidda su suma, min haisu akhrajukum, ta inda suka fitar da ku. Allah ya ce wal fitnatu A yi kafirci a cikin wata mai alfarma ko a cikin gari mai alfarma, ashaddu ya fi tsanani min alqatal, fiye da ai kisa a wata mai alfarma ko a gari mai alfarma. Haisu saqiftumuhum, haisu wajadtumuhum. Ina fata fahimci wannan. Wannan fassara ta farko kenan. Fassara ta biyu da kalmar take ɗauka shine idan kuka rinjaye su, idan kuka samu galaba a kansu kenan. Fa in ma tasqafannahum fil harbi, in mun ɗauki fassarar farko, idan ka haɗu da su a fagen daga ko? Fassara ta biyu fa, idan ka samu galaba a kansu a fagen daga. Kalmar tana ɗaukan galaba. Ƙur'ani mai girma ya zo da ma'anarta, Suratul Mumtahana. Allah ya ce in yaskafukum yakunu lakum a'da'an.
إن يثقفوكم يكونوا لكم أعداء ويبسطوا إليكم أيديهم وألسنتهم بالسوء.
Wa waddu
ودوا لو تكفرون.
Allah ya ce in yaskafukum, idan suka samu nasara akan ku, suka samu galaba akan ku, suka rinjaye ku, an gane, yakunu lakum a'da'an, sai su zame muku abokan gaba. Duk sanda kana zaune lafiya da kafiri, to kai ka samu nasara akan shi, kai ka samu me nasara akan shi, ka fi ƙarfin shi ne. In kana gardama, je ka Jos, ƙarya nake. In kana gardama, je ka Taraba, ƙarya nake. Eh, amma musulmi ya zauna lafiya, me yasa? Saboda an rinjaye shi, musulmi bai da gwamnati a hannun shi. Amma je ka Sokoto, an zauna lafiya ko ba zauna lafiya ba? Me yasa? Saboda musulmi ke da rinjaye, musulmi ke da gwamnati. Addinin sa ya wajabta masa ya adalci, kada ya cuci kowa. Je ka Katsina, ka taɓa jin an auka wani wanda ba musulmi ba? Ba za ka taɓa ji ba. Je ka Zamfara, ka taɓa jin aika wanda ba musulmi ba? Je ka Kebbi, ka taɓa jin aika? Ba za ka taɓa ji ba. Amma in yaskafukum, in su suka samu galaba akan ku, da ana zaune lafiya, ya kunu lakum a'da, lokaci dai sai su rikide su canja, sai su zama abokan gaban ku. Ba wai da ba abokan gaban ku ba ne, sai yanzu ne suka zama abokan gaba. Da ba su da damar da za su iya fiddo da gabar saboda ba su da rinjaye. Amma yanzu suka samu rinjaye fa, ya kunu lakum a'da'an, sai wannan gaba boyayya sai su fiddo da ta, inji Allah. Kai, Alqur'ani mai girma, kai, ba sai an ce maka Allah ne yake maganar ba. Wa yabsudu ilaykum aydiyahum wa alsinatahum bisu, sannan su shimfiɗa muku hannayensu da harsunansu da mummuna abu, su sa hannu su kashe ku, su yi amfani da harshen su su zage ku, su ɓata ku, su ce muku 'yan cirani, su ce muku baƙin haure, su ce muku 'yan share wuri zauna, su ce muku, su ce muku, su ce muku, su ce muku, ba za su daina faɗa ba. Dalili kawai shine in yaskafukum, in sun samu mai galaba akan ku kenan. Fa in ma taskafannahum fil harbi, idan muka ɗauki wannan ma'anar da kalmar take bayarwa a Larabci, shine idan kuka samu galaba akan su a fagen daga, sai Allah ya ce fasharrid bihim man khalfahum, ku tauna tsakuwa don ku ba a ya tsoro, in ji Allah. Shine fasharrid bihim man khalfahum, ku tauna tsakuwa don ku ba wa tsoro, ku ba a ya tsoro. Su waɗannan masu warware alƙawarin, ai ba su kadai kuka yi alƙawari da su, akwai wasu su ma kun yi alƙawari da su amma ba su warware ba. Amma wayannan idan suka sha, waɗancan ɗin ma za su yi mai, za su warware. To ku yi ma waɗannan yankan kajin biki, in ji Allah, dan ya zama wa'azi gawa ga waɗancan da kuka yi alƙawari da su, su gane cewa ya kamata su shafa wa gemun su ruwa domin na 'yan uwansu ya kama da wuta. Shine fasharrid bihim man kalfahu. Shi yasa Sa'id ibn Jubair ya ce fasharrid bihim man kalfahum, ya ce fa anzir bihim man kalfahum, yi amfani da su kai wa'azi ga waɗanda suke bayan su. Ya za ka yi amfani da su kai wa'azi ga na baya? Yi kace-kace da su yadda bala'in da na baya za su ga ya samu wa'annan, to su za su ɗauki izina, ba za su sake saba alƙawarin da aka yi tare da su ba. Shine fasharrid bihim man kalfahum. Asalin kalmar fasharid, at-tashrid, malamai suka ce ma'anarta shine at-tabdid, ayi kace-kace da abu.
A yi rugu-rugu da abu. In ku haɗu fagen daga, ya manzo Allah, ka yi rugu-rugu da su yadda sauran waɗanda kuka yi alkawari da su ba za su ƙara saba alkawari ba, saboda sun gane cewa kai ba kan wallasa ba ne, taɓa ka ba sauƙi ba ne, wanda ya taɓa ka ya taka shanya aljanu, ya shiga bala'i da musiba. To gobe in kuyi alkawari da wani ba zai saba alkawarin ba. Da Allah musulunci ya adalci ko bai adalci ba? Bai ce ka auka musu ba, ya ce kai sulhu da su. Idan suka kai sulhun kuma kaka saba, yanzu sun saba, ka yi afuwa, sun ƙara sabawa, yanzu sun ɗauke ka for granted, wannan alkawarin ba za su taɓa kula da shi ba. To akwai buƙatar a koya musu darasi yadda ba su ba ma wani mai hankali zai koyi darasi daga abin da ya same su. Al'aqilu man itabara bi ghairihi wa man lam ya'tabir bi ghairihi tabara bihi ghairuhu. Mai hankali shine wanda yake koyon darasi daga abin da ya samu waninsa. Duk wanda bai koyi darasi daga abin da ya sami waninsa ba, to shi wani zai koyi darasi daga abin da zai same shi. Allah ka gafarta mana. Shine al'aqilu man itabara bi ghairihi wa man lam ya'tabir bi ghairihi i'tabara bihi ghairuhu. Idan baka koyi darasi daga abin da ya samu wani ba, to kai kuma wani zai koyi darasi daga abin da ya same ka. Shine fa in ma tasqafannahum fil harbi fasharrid bihim man khalfahum la'allahum yadhakkaruna. Wato in da Qur'ani ba inda zaka je irin wannan usulubi. Sai Allah ya ce mai a gaba da rama.
وإما تخافن من قوم خيانة فانبذ إليهم على سواء إن الله لا يحب الخائنين.
Kai ku ce Allahu akbar, Allahu akbar. Wato baka sanin ɗanɗanon Qur'ani da daɗin shi sai in ka san harshen Larabci. Akwai wata morewa ma da kake yi. Ba sani ba ko gane me nake nufi. Akwai wani test, akwai wani ɗanɗano da ba inda zaka same shi a duk wata magana a duniya sai kana karanta Alƙur'ani mai girma. Ku ji ayar da Allah rama ya karanta mana. Wa imma can sai aka fara da famu, aka ce fa imma tasqafannahu. Nan kuma sai aka ce wa imma, domin za a dora akan magana da aka yi a baya ne. Wa imma takafanna min qaumin kiyanatan, sai aka ce fambiz ilaihim ala sawa. Magana ta kare. Sai ya zaka gane me ake nufi wanda ba fasara maka ba? Ai ba za ta gano ba. Allah ya ce lokaci yayi? Muna da sauran time da za mu fassara yi. Allah, oh, an bi ni bashi. To Allah ya kai mu gobe. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Assalamu alaikum wa rahmatullah.